Da farko dai kam, abun da ambassade kin America a Niamey a cikin Niger take yi, abu ne a zahirin shi abu ne mai kyau, abu ne amma kuma yana da haɗari a cikin ci gaban ƙasarmu Niger. In kun shiga cikin ambassade kin America da take Niamey, za ku gani tun da aka dawo da alakan Niger da America kenan watanni da suka wuce, sai muka gani ambassade kin America sosai ta kula ta riƙa yin sadarwa mai kyau tsakaninta da tsakanin mutanen Niger. Mun ga suna da program da yawa na taimaka ma matasa su riƙa zuwa America ko harkan karatu, na cewa su kansu ambassade kin America a cikin Niamey suna ƙoƙarin su riƙa publier abubuwa wanda na nuna ƙara gyaran alaƙa ne tsakanin Niger da America. Wannan abu ne a diplomasance mai kyau, kuma America ƙasa ce wanda mutanenta sosai sun karanci diplomasiya, sun iya sanin me suke kawo ma ƙasarsu amfani cikin diplomasiya mai kyau. To amma abun da ya kamata mu lura sannan kuma mu yi hattara. Jiya na gani a ambassade kin America a cikin Niamey sun gayyaci matashin nan da ake kira Abdulmajid, ina ga haka ne sunan shi, wanda ya kirkiro inji electronic, moto electronic, ya kirkiro shi shi da kanshi, kuma duka produit shi 100% ne Niger. To a wannan kiran abu ne wanda ya kamata mu lura mu 'yan Niger, na cewa idan mu a Niger ba mu kare matasa ba masu ƙwaƙwalwa mai kyau, to ba America ne ba, ƙasar Turawa duka za su riƙa ɗauke mana matasanmu masu ƙwaƙwalwa mai kyau, suna kai su ƙasashensu, suna musu aiki cikin manyan kamfanoni. Mu kuma kullum zan mu zamna a wahala, ƙasarmu a baya. Abdulmajid kinna lokacin da ya hiddo motan shi, muka yi magana a Niger, muka ce dan Allah 'yan kasuwa, in gwamnati bata da program kin tallafa mishi, 'yan kasuwa a samu wani ya zuba ma matashin nan jari mai kyau, ya buɗe kamfani wanda zai riƙa ƙirƙiro motunan nan, ko kuma hukuma ta samu ta hiddo daga kuɗin ƙasa tallafi wanda za a kama ma wannan matashin don a gyara, a yi améliorer wannan moton nashi. Wannan yanzu Abdulmajid da ya zo ambassade kin America, muna iya gani nan da wani ɗan lokaci kaɗan sun ba shi visa ya ta yi visit na America bisa wani program da za su yi, do suna da program da yawa a manyan kuma ƙasa kamar Amurka, kamfanoni da yawa. Sautu yanzu da ake harkan electronic kenan, ana iya samun babban kamfani in yayi testan shi ga ƙwallon shi babba ce, sai su ɗauki wannan matashin su zuba mashi kuɗi ya musu aiki. Kuma da sannan zan mu hito mu riƙa cewa matashi ya bar ƙasa ta America. Shi kuma ba laifin shi ba ne, in ƙasar shi bata kama mai ba, wata ƙasa ta kama mai, dole zai tafi, tun da shi aiki yake, sana'a yake, neman kuɗi yake, zai tafi ƙasan da zata kama mai, musamman ma ƙasar Amurka ƙasa ce wanda kowa yana so ya tafi. Kira ne ga hukumarmu, kuma abun Allah wadai ne ga 'yan kasuwanmu, na cewa kullum su busu damu ba da su riƙa investir a ƙwaƙwalwa. Kun ga shine matsalar mu, ban mu investir a ƙwaƙwalwar mutane. Wannan babban matsala ce. Mu dai muna fatan hukumar mu ta lura da cewa a lura da matasan mu, a riƙa tallafa musu, a riƙa kula da ƙwallon mutum. Ƙwallon mutum wallahi abu ne na investir. Ban san ya ne zan in gaya muku ba, amma ƙwaƙwalwar mutum, hankalin mutum, ilimin mutum, ana iya zuba miliyoyi don ya bunƙasa arziki na ƙasa gaba ɗayanta, ba ma na shi ba. Wannan misali guda kenan na abubuwan da yake faruwa. In mu ba mu kula da matasanmu ba, wasu ƙasashe sun ɗauke su su kai su ƙasashen su kula da su. Har yanzu kuma a cikin Nijar mun gani ƙoƙari da minista namu na commerce yake, Abdullahi Saidu. Tun da zuwan shi mun gani da yake sabka ko ina cikin kasuwa, yanda yake tabbatarwa da cewa abubuwa na yau da gobe talakan Nijar ya same su kuma cikin kuɗi rahusa. Mun gani da program da aka hido na shugaban ƙasa na rage kuɗin sayan siminti wanda ake yi cikin duka Nijar. To wannan karan ya tayi Maraɗi da Zinder don a tabbatar da cewa an kawo isasshen siminti, ba a Maraɗi ville ba ko Zinder ville ba, har duka arrondissement da ƙauyuka na region kin Maraɗi da Zinder, a tabbatar da cewa ana sayar da wannan siminti isasshe don ya zamanto cewa mu ƙasarmu Nijar yanzu mun fara gini en dur, wanda ko an yi ruwa ambaliya in ta zo ba za ta riƙa zub da gidaje ba, kamar yadda muka gani bara abin da ya faru. A labari namu na AES, ƙasar Burkina Faso shikenan sun sa hannu tare da kamfanin Rosatom, kamfanin harkokin nukiliya na Rasha, na cewa za a gina a ƙasar Burkina Faso masana'i na yin aiki Da wutar lantarki wanda za a riƙa samunta daga nukiliya. Kwanakin bayan mun gaya muku da cewa Mali da Burkina Faso suna wannan shirin. To yanzu Burkina Faso, a taro da aka yi a Rasha na harkan ma'adani, har sun sa yarjejeniya, sun sa hannu. Yanzu kawai sauran da ya aje a diba a ga yau zan za a fara aiki, a sa plankin yaushe za a ƙara shi, a ina ne za a yi shi a cikin Burkina Faso. Babu wasa. Har yanzu cikin AES, General Assimi Goita, shugaban Confederation kin AES, ya zamna da ministrorin tsaro na ƙasashen AES, kenan minista na tsaro na Niger, Mali da Burkina. Wannan abu ne mai mahimmancin cewa kwana 2 kaɗai kahin tafiyan General Assimi Goita zuwa Rasha, kuma mun gani yadda 'yan ta'addan nan suka zo suka addabe mu. To wannan taro ne mai matuƙar muhimmanci, kuma kamar yadda muke fatan kullum cewa an ci kan duka wannan ta'addancin, to insha Allah wannan taro mai muhimmanci sun tantamna bisa harkokin tsaro tsakanin ƙasashenmu na musamman ma tsakanin mahaɗa wanda ta haɗa wannan frontier guda uku. Kuma sun kawo ma shi shugaban Confederation, General Assimi Goita, labarin cin nasara da sojawanmu da suka yi da kuma gyara da ya kamata a yi a ƙara. Sai labarin namu na ƙwallo, mu 'yan ƙwallo ne, kun san fa ba wasa. Liverpool ta yi sabon 'yan wasa, ta kawo wannan yaro na Germany. Season mai zuwa mafi 'yan uwa Premier League sai Liverpool. Barcelona kuma da hayaniyansu da Real Madrid, idan Madrid ba su kama kansu ba, Barcelona sai ta ƙara yi musu kashe-kashe. Clasico nan duk inda suka haɗu sai ta gama da su. Su ma sun samu yanzu suna yarjejeniyar ɗauko Nico Williams. To sai mu haɗu da ku a sauran labaruruka. Allah ya kama mana.